Ina da ƙwararan shaidu cewa mijinki ɗan neman mata ne. Sanata Natasha ga matar Akpabio. Sanata Natasha ta buƙaci matar shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da ta daina tsoma baki a batun zargin da take yi wa mijin nata na cewa yana neman mata. A wata hira da aka yi da ita a tashar Arise a ranar Juma'a, Sanata Natasha, mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, ta bayyana cewa Akpabio ya yi mata tayin lalata a ofishinsa da kuma gidansa da ke Akwa Ibom. Hakan ne ya sanya matar shugaban Majalisar Dattawan ta mayar da martani inda ta ce mijinta mutum ne mai kamun kai, kuma ta ce ikirarin Sanata Natasha ƙarya ne. Matar Akpabion ta kuma shigar da ƙara a kotu kan take haƙƙinta da ɓata mata suna da Natasha ke yi. A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 1 ga watan Maris da aka aika wa matar shugaban majalisar ta hannun lauyanta Victor Giwa, sanatar ta ce ba ta da sha'awar saka matar ta Akpabio cikin wannan lamari mai ban takaici. Sanatar ta shawarce ta da ta kula kuma ta bar mijinta ya kare kansa daga waɗannan zarge-zarge. Wacce muke karewa tana da hujjoji masu ƙarfi da za su tabbatar da zarge-zargen da ta yi. Don haka muna ba da shawara ki bar wa shugaban majalisar dama kare kansa domin ki kare kanki da naki iyalan, in ji lauyoyin Sanata Natasha.